Amma a taƙaice, annamimanci da gulma suna daga cikin abubuwan da kan sa a yi wa mutum azaba a kwanciyar kabarinsa. Allah Maɗaukaki ya kare mu. Matsala ce da take da faɗi ƙwarai, malamai sun yi rubutu a kanta. Daga cikin malamai akwai wani malami da ake kiransa Abu Abdullahi Muhammad bin Muhammad Al-Mustafa Al-Ansari, wani malami da ke Madina, ya yi rubutu akan wannan matsala. Akwai mushkila ta uku da muke samu game da wannan hadisi. Ya taho da lafuzza kamar guda uku. Hadisin Sahihul Bukhari, hadisi na 216, Sahihu Muslim, hadisi na 292, hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin kaburburan nan, dalilin da yasa ake masa azaba, la yastatiru min baulihi, baya suturta kansa daga fitsarinsa. In ka koma Sahihu Muslim, la yastanzihu anil bauli, wata riwayar minal bauli, mutumin baya tsaftace kansa daga fitsari, la yastanzihu. In ka dawo Sunanun Nasa'i, hadisi na 2068, aka ce la yastabri'u min baulihi, baya kuɓutar da kansa daga ragowar fitsari. Kaga an samu lafuzza guda uku, wanda waɗannan lafuzza duka sun taho cikin hadisai ingantattu. Wannan yana Sahihul Bukhari, wancan yana Sahihu Muslim, ɗaya riwayar tana cikin Sunanun Nasa'i, wanda in ka duba Sahihu Sunanin Nasa'i zaka ga wannan lafazi. Al-Imam Nawawi yayi magana akan waɗannan lafuzza guda uku a ƙarƙashin sharhi na hadisi na 292 da yake cikin Sahihu Muslim, wato Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 3, shafi na 201. Yace amma qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la yastabri'u min bawlihi, mutum guda ana masa azaba ne saboda la yastabri'u, baya kuɓutar da kansa daga fitsarin shi, saboda haka yasa ake masa azaba a cikin kabari. Al-Imam Nawawi ya ce farwiya salasu riwayatin, an kawo masa riwaya kamar guda uku. Yastatiru kamar hadisin Sahihul Bukhari, yastanzihu yana Sahihu Muslim, yastabri'u yana Sahihu Sunanin Nasa'i. Yastatiru baya suturta kansa, yastanzihu baya tsaftace kansa, yastabri'u baya wato kuɓutar da kansa daga ragowar fitsari. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa kulluha sahiha, dukkan su hadisai ne ingantattu suka zo da waɗannan lafuzza. Wa ma'anaha, ma'anarsu ita ce la yatajannabuhu wa la yataharrazu minhu, mutumin da baya wato ƙoƙarin kare kansa daga fitsari, wannan mutumin yana daga cikin waɗanda ake musu azaba a cikin kabari. Ashe fitsari yana da illa babba, wajibi ne musulmi ya kiyaye. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, wanda in ka duba littafin al-Imam San'ani sharha na Bulughul Maram, Subulus Salam, a juz'i na farko shafin 119, zaka ga maganar da malamai suka yi da kuma Ibnu Daqiq al-Eid, suna cewa wa ajrahu ba'dhum ala zahirihi, wasu malamai suna ɗaukan waɗannan hadisai da suka zo akan zahirinsu. Bi ma'ana in aka ce la yastatiru min baulihi, ana masa azaba saboda baya suturta kansa a lokacin fitsari, ma'anarsa la yasturu auratahu, idan ya zo fitsari baya rufe al'aurarsa, ana hangen al'aurar shi. Kaga babban illa ce, mutumin da zai yi fitsari wani yana ganin al'auransa. Idan wani ya ga al'auranka, to a dalilin haka za a yi ma azaba a kwanciyar kabari, saboda lafazi guda kenan daga cikin lafuzan nan guda uku. Yace law humila al-istitaru ala haqiqatihi la lazima anna majarrada kashfi al-awra kana sabab al-azab al-mazkura. Matukar mutum ya bar al'aurarsa har wani ya ganta, to wannan mutumin babu shakka yana cikin waɗanda ake ma'azaba a kwanciyar kabari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Wato ɗaya daga cikin fahimtar da malamai suke ma wannan kalma na la yastatiru da kuma la yastanzihu da la yastabri'u. Nan ne za mu dakata insha Allah ta'ala, sai mako mai zuwa za mu ƙarasa abin da ya rage ma wannan babi.
Wanda muke karatu a cikinsa na Fathul Majid. Ko akwai mai tambaya? Hadisin da ya magana akan azaban kabari aka ce masa hadisun garibun. Subhanallah. Wato ba yadda za a yi a ce a hadisin da ya zo da magana akan azaban kabari hadisun garibun. Domin hadisun garibun a fahimta ta al'imamu Tirmidhi shine malamin da ya fara yin magana akan hadisi sahihun hasanun garibun. Idan aka ce hadisi garibun ana nufin ba'ifun a fahimtar al'imamu Tirmidhi. In ka ce hadisin da ya magana akan azaban kabari hadisun garibun ne, wato istinbat a istilaha na al'imamu Tirmidhi a yanzu ma'anar magana ka ita ce hadisin bai inganta ba. Babu shakka wannan magana ƙarya ce. Azaban kabari ya samu hadisai cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, wanda in ka tsaya kan waɗannan littafai guda biyu kadai hadisin su ana ce mai muttafaqun alaihi. Wa hadisi ne da kai makura ta wajen inganci. Yaushe za a jingina hadisin da ke Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da cewa hadisi na da'ifun?